Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya je ya yi signing wani agreement da ƙasan Faransa. Sunan agreement ɗin MOA Agreement, Memorandum of Understanding tsakanin ƙasan Faransa da Najeriya, saboda ya ba wa dama masu ilimin kimiyya su zo Najeriya, zo su taimaka wa arewaci ko kuma Najeriya da haɓako ma'adinan ƙasa irin su uranium da gold da sauran ma'adinan ƙasan da Allah ya bamu. To Allah ya isa tsakaninmu da malamanmu, Allah ya isa tsakaninmu da manyanmu, Allah ya isa tsakaninmu da sarakunanmu. Kun ga abin da nake gaya muku? Raina ya ɓaci da na ji wannan labarin. To wannan ba shine target ɗinsu ba, wannan ba shine target ɗinsu ba. Ku duba ƙasa kamar Nijar, sun kori sojojin da kuma duk wani abin da ya haɗa su da Faransa, da manyan da sojojin Faransa da 'yan Faransa da suke zaune a Nijar. Nijar ta kore su, Chadi ta kore su, Burkina Faso ta kori kamfanonin Faransa da sojojin Faransa, Senegal ta kori sojojin Faransa wanda su ne suka mulke su. Amma Bola Tinubu ya je ya yi signing ɗin MOA Agreement, Memorandum of Understanding, wanda zai ba su dama duk wani masu ilimin kimiyyarsu su zo su fara bincike inda za a samu ma'adinan ƙasa, da kuma a yanda na karanta wai za su yi extending knowledge da kuma za su binciko inda za a samu ma'adinan ƙasa. Ku duba ku gani, wannan me ya kama da shi fi sabilillahi? To wannan ba shine target ɗin ba. Target ɗin shine yanda za su yi capturing ɗin arewacin Najeriya. Target ɗin shine arewacin Najeriya da musulmai, idan ba ku sani ba. Mun gaya muku, mun ce muku wannan mutumin ba alheri ba ne. Amma malamanmu da manyanmu suka ruɗe mu, suka ce Muslim Muslim ticket. Aka zo aka ruɗe mu da magana addini, while shi wannan mutumin da ake ikirari a kai ko addini bai damu da shi ba. Yanzu gashi nan ya je ya yi signing ɗin MOA Agreement tsakanin shi da ƙasan Faransa, wanda zai ba wa dama wa 'yan Faransa masu ilimin kimiyya su zo arewacin Najeriya. Amma ba shine target ɗin ba ba. Target ɗin shine ana so a kawo barikin soja a arewacin Najeriya, wanda za ka gani ba target ɗin shine ta yaya za a rage yawan mutane a arewacin Najeriya. Za a ringa kawo muku 'yan ta'adda, irin ta'addan da ya faru a baya, irin su Boko Haram, su wayannan 'yan bangan jejin da suke kashe mutane. To target ɗin shine yadda za a gama da arewacin Najeriya. Ba wani maganan ma'adinai, ba shine target ɗin ba. Target ɗin yadda za a ƙarasa arewacin Najeriya. Allah ya isa tsakaninmu da manyanmu. Allah ya isa tsakaninmu da manyanmu.